Assalamu alaikum. In wannan ne lokacinka na farko zuwa wannan channel ɗin, am AB. Kuma na yarda cewa crypto shine abin da zai jagoranci harkar kuɗi nan zuwa gaba. Shi yasa nake iya bincike na ina kawo update kama daga coins, tokens, news, reviews da duk wani muhimmin abu da ya shafi crypto wanda central banks suke ƙoƙarin dakatarwa. A yau dai za mu yi duba ne a game da CoinMarketCap da kuma CoinGecko. A cikin CoinMarketCap da CoinGecko, za mu so mu san takamaiman tarihin su gaba ɗaya. Ya suke gudanar da al'amuransu, ya suke samun kuɗi, ya yanayin securities ɗinsu, ya yanayin ƙarfin aikinsu, da yanda abubuwa ke tafiya, su waye founders nasu. Ina ba wa lokacin ku muhimmanci, shi yasa na tanadi timestamp, wato chapters, ta yadda mutum zai iya skipping zuwa abu na gaba. Amma ku tuna, adadin yadda ka tsaya ka kalli wannan bidiyon, adadin yadda YouTube za su turo a wasu shikenan. Zagaye na farko za mu fara da founders, sabida mu ji asalin su suwaye founders na CoinMarketCap da kuma CoinGecko. An samar da CoinMarketCap ne a 2013 daga Brandon Shea, sai dai kuma babu wata takamaimiyar masaniya akan Brandon sai a baya bayan nan 2018 da ya dakatar da farashin wasu coins daga CoinMarketCap ɗin, coins ɗin da ke a South Korean Exchange kenan. Ya bayyana cewa ya yi hakan ne dalilin bambancin price da ake samu daga wa'ancan kasuwannin da kuma sauran kasuwannin crypto na duniya a lokacin. Bidiyo na Brandon da na iya samowa shine tattaunawarsa da Sonny King, the creator of Proof of Stake, a wani event na CoinMarketCap a 2019. Sai dai suna da wahalar ganewa a wannan bidiyon, amma zan bar link na bidiyon a description ga duk wanda ke son gani. Brandon ya kasance CEO na CoinMarketCap tun daga 2019 har zuwa April 2020, lokacin da Binance suka karɓi ragamar CoinMarketCap kenan. Sai kuma founders na CoinGecko da aka samar a 2014 daga Bobby Ong da kuma TM Lee. TM ya mallaki bachelor ne a computer science, inda ya yi aiki da wasu kamfanonuwa a baya a matsayin software engineer har zuwa lokacin da aka samar da CoinGecko. A yanzu TM shine a matsayin CEO na CoinGecko. Sai kuma Bobby Ong. Bobby ya mallaki bachelor ne a ɓangaren economic, inda a baya ya yi aiki da kamfanonuwa da dama ta ɓangaren kasuwanci. A yanzu dai Bobby shine Chief Operating Officer na CoinGecko. Idan muka haɗa founder na CoinMarketCap da kuma founders na CoinGecko, wato Brandon mai CoinMarketCap sai kuma TM da Bobby na CoinGecko kenan. To a fannin sanayya an fi sanin Bobby da TM, sabida so da dama ma Bobby ya yi fira da wasu daga cikin masu coins kamar irin su Vitalik Buterin mai Ethereum, Justin Sun mai kuma Tron da dai sauransu. Zagaye na biyu shine hanyoyin samun kuɗin shiga. CoinMarketCap suna samun kuɗi ta hanyoyi guda huɗu, kamar premium API subscription, job listing fees a kasuwarsu, referral fees daga crypto exchanges da platforms, advertising da suke samu nan a YouTube. Kamar da yadda na yi bayani a baya, CoinMarketCap ya zama mallakar Binance a April 2020, inda Binance suka kashe sama da $400 million gurin mallakar CoinMarketCap bisa ga ƙididdigar Gurojo. Kuɗaɗen shigar CoinMarketCap za su kai kimanin $10 million a shekara-shekara. Sai kuma mu je bayani na gaba, wato na CoinGecko. CoinGecko suna samun kuɗaɗe ne ta hanyoyi guda shida. Enterprise API subscription, subscription to premium service, referral fees daga crypto exchange da kuma platforms, advertising da suke sawa a website ɗinsu, book sale Daga littafansu guda uku da suke sayarwa: How to DeFi, How to NFT, How to Bitcoin. Investment da kuma ribar investment da suke samu daga wasu crypto projects. A halin yanzu CoinGecko sun yi investing a mafi yawan manya-manyan crypto projects. Zan bar link ɗin a description ga mai son gani. Sai dai kuma ba kamar CoinMarketCap ba, CoinGecko ba sa da wani kamfani da ke zuba wasu kuɗaɗe a ciki. A bisa ƙididdigar Forbes, kuɗaɗen shigar CoinGecko za su kai kimanin 3 million US dollar. Sai dai kuma wannan ƙididdiga ce tun ta 2019 ta ƙarshe da aka fitar, wadda zai iya yiwuwa yanzu sun nunka haka. Sai kuma zagaye na uku, wannan zagaye ne da kowa ya fi so, wato lissafi. Zan faɗa ɓangaren three most visited sites a fannin crypto. Na farko muna da CoinMarketCap, na biyu kuma muna da Binance, sai kuma na uku muna da CoinGecko. A halin yanzu CoinMarketCap na bibiyar farashi na 16,000 coins haɗi da NFT da kuma tokens. Haka kuma CoinMarketCap na bibiyar sama da 450 exchange trading pairs da kuma trading volume. Haka kuma CoinMarketCap na bibiyar farashin manyan fiat currencies da kuma manya-manyan stocks na duniya. Kuma ta gefen community, CoinMarketCap na da 4.4 million Twitter followers da kuma 330,000 subscribers a nan YouTube. Haka ma CoinMarketCap mobile app na da sama da 5 million dollars, sai dai kuma yana da 1.8 rating stars kaɗai a cikin 5 stars a duk gurin dollars Play Store da kuma App Store. Wanda hakan ya samo asali ne a sakamakon ƙorafe-ƙorafe, wato spamming, da mutane ke ta yi a baya akan application ɗin a lokacin da CoinMarketCap suka samu wannan matsalar hacking ɗin a last year kenan. To, sai kuma ɓangaren CoinGecko da ya samu sama da 160 million visits a last year November kenan, lokacin da kasuwa take normal shi ma. Haka ma CoinGecko na bibiyar trading pairs, trading volume na sama da 540 crypto exchange. Haka ma CoinGecko na bibiyar future contracts na cryptocurrency kamar irin su BTC, Ethereum na trading companies. A ɓangaren community kuma, CoinGecko na da sama da 1.1 million Twitter followers da kuma sama da 32,000 subscribers a nan YouTube. Ta gefen mobile app kuma, CoinGecko na da sama da 1 million downloads da kuma 4.8 rating a cikin 5 stars, wanda ya nunnunka na CoinMarketCap kenan. Sharuɗan listing dai na CoinMarketCap a bayyane suke, haɗi da various factors, trading volume, community engagement, team behind the project da dai sauransu. Zan bar link a description ga mai son ganin waɗannan sharuɗan nasu. A gefen kuma CoinGecko, sharuɗan listing ɗinsu ba a bayyane suke ba. Suna tattaunawa ne farko da masu project kamin su karɓi kowane irin bayani. Coins da kuma tokens da dama masu su sun tabbatar da cewa sharuɗan listing na CoinGecko suna da matuƙar tsauri, ba kamar na sauran gurare ba. Hakan ya samo asali ne sabida bambancin founders da za a samu da kuma tsare-tsarensu. Yanzu za mu shiga zagaye na huɗu, inda zagaye na huɗu kuma ya ƙunshi features na duka biyu ɗin. CoinMarketCap na da features kamar haka: Portfolio Tracker, Watchlist, Calendars domin airdrop, ICO, Polka Chains da dai sauransu. Blockchain Explorer, Binance, Bitcoin, Litecoin da kuma Ethereum. Interest Rate Tracker domin aron coins a centralized Apps kamar irin su Nexo da kuma BlockFi. Yield Farming Tracker domin DeFi protocols, sai kuma Learn to Earn, inda za ka iya learning kuma ka samu crypto kyauta. Newsletter, Alexandra library da ake fitar da bayanai game da coins, tokens, reviews da dai sauransu. Wannan duk features ne na CoinMarketCap haɗi da finding jobs. Sai kuma a gefe ɗaya muna da CoinGecko da ke da features kamar haka: portfolio tracker, crypto reports, newsletter, podcast,
blog domin fitar da sanarwa, crypto articles, crypto glossary, interest rate tracker, yield farming tracker, cryptocurrency comparison tool,
crypto news page. Sai kuma an aggregator, shi ma tsari ne na CoinGecko domin tracking projects. Abu na ƙarshe da na fahimta a wannan zagayen shine
duk features ɗin da ke a CoinMarketCap da kuma CoinGecko, they are all offered in both languages, kuma kowannensu akwai dark mode ga mai buƙata. Zagaye na biyar ya ƙunshi sauƙin aiki. CoinMarketCap da buɗewa baya da irin sauƙin fahimtar nan ga wasu.
Da zuwanka website ɗin, abin da zaka fara gani shine videos, meme coins da dai sauransu. A sama kuma zaka tarar da market cap, trading volume da kuma Bitcoin dominance. Idan kuma ka yo ƙasa, zaka tarar da farashin coins da tsarin wasu bayanai a gefe. Sai kuma update na 24 hours, 7 days price update. Akwai coins 100 a duk shafi, kuma danna coin ko token zai kai ka inda zaka ga duk wasu muhimman bayanai da aka tanadar na public, kamar circulating supply, maximum supply, highest historical price, lowest historical price da kuma ROI. Farashin coin ko token na tun daga lokacin da ya fara trading.
Sai kuma ɓangaren CoinGecko. CoinGecko da buɗewarsa yana da sauƙin fahimta ga kowa. Da zuwanka website ɗin, abu na farko da zaka fara gani shine abin da ka zo nema, wato farashin coins da kuma market cap, trading volume da Bitcoin dominance. Idan kai ƙasa kuma, zaka iya ganin farashi na top 100 coins da tokens. CoinGecko ya tanadar da update akan price na 1 hour, 24 hours, 7 days. Idan ka taɓa kan coin, zai kai ka inda zaka ga profile na coin ko token ɗin, kuma wannan ya fi sauƙin gani akan na CoinMarketCap. Sai kuma in ka yo ƙasa, akwai bayanai na coin ko token ɗin kamar dai a CoinMarketCap. Babban advantage da CoinGecko yake da shi shine yadda ya tanadar da bayanan circulating supply, maximum supply, links da sauransu. Inda CoinGecko ya tanadar da duk wani bayani ta yadda kowa zai fahimta cikin sauƙi. Za mu shiga zagaye na shida, wanda ya ƙunshi robustness, wato nauyi, ƙarfi da kuma tsaro. To a nan CoinMarketCap yana da ɗaukan ɗan lokaci yana loading yayin buɗewa, musamman in kana aiki da website ɗin a wayarka. Kuma wannan zai kasance ne sakamakon features, tsare-tsaren da ke a cikin CoinMarketCap. A baya dai an samu ƙarancin tsaro a CoinMarketCap lokacin da aka ga farashin coins ya tashi sosai, har ma Ethereum ya sha gaban Bitcoin. To sai kuma mu taɓawa CoinMarketCap a ɓangaren saurin update na farashin coins da tokens. Ko ta wanne hali kasuwa ke tashi ko faɗuwa, CoinMarketCap na nuna farashin wannan lokacin. Cheers to CoinMarketCap. To sai kuma ta fannin CoinGecko, ya fi saurin buɗewa a wayoyi Kowane lokaci. Wannan ya kasance sakamakon ba koyaushe ake samun price pop up ba. Idan muka duba ɓangaren ƙarfi kuma, to CoinGecko na da rangwame a duk lokacin da kasuwa ke pumping ko dumping, wanda wannan zai iya samo asali sakamakon servers da ke hosting CoinGecko glitches. Zagaye na bakwai yana da alaƙa da zagaye na baya, inda wannan zagayen ya ƙunshi security. A shekarar da ta gabata, a shekarar da ta wuce dai, an taɓa hacking CoinMarketCap, inda aka samu information na 3.1 million users. Inda a tawa mahanga nake ganin wannan rangwame ya samu ne sakamakon CoinMarketCap registered user base. Kuma sun ce wannan unresolved issue ne in their end. Kuma sun ba wa mutane haƙuri, wanda wannan ba hujja ba ce kwata-kwata. In muka duba privacy and policy nasu, za mu ga sun ce suna iya ƙoƙarin su gurin kare bayanan mutane, amma kuma ba su da guarantee na cewa hackers ko wani ɗan kutse ba zai iya samun information ɗin user ba. To, in muka duba CoinGecko, shi ko ba a taɓa samun irin wannan matsalar ta tsaro ba. Wannan na nuna cewa suna da matuƙar tsaro a nan. Kuma a privacy and policy ɗinsu suna tabbatar da cewa duk information ɗin kowa is safe, saboda suna amfani da duk wani ɓangare na tsaro da zamani ya zo da shi. CoinGecko na da active security officer na inda da sun ga matsala tun kafin ta zama babba, za su sanar da ɓangaren tsaro a ɗauki mataki. Za mu shiga zagaye na ƙarshe wanda ya ƙunshi regulations. Na san za ka iya mamakin me kuma ya danganta CoinMarketCap da ma CoinGecko da regulations, tun da dai gurare ne kawai na duba farashi. To, a yanzu crypto na jan hankalin regulators sosai. Shi CoinMarketCap yana a United States ne, inda crypto regulations are not clear, kuma regulators ɗin baya supporting tsarin lending and borrowing na DeFi protocols. To kuma a CoinMarketCap, a cikin features ɗinsa akwai tsari inda za su haɗa ka da DeFi protocols ka yi lending da kuma borrowing, wanda wannan zai iya jawo musu matsala da regulators nan gaba. Sabida CoinMarketCap wasu ma na ganin gurin a matsayin cryptocurrency broker, kuma ko a baya an samu wannan inda aka tilasta Uniswap suka cire wasu coins 100 a gurin sabida regulations daga SEC. Wannan ya samo asali ne a dalilin coins da tokens da CoinMarketCap ke nunawa a farkon shiga website ɗin, wanda ake ganin hakan ya samu ne sabida alaƙar CoinMarketCap da kuma Binance. Sannan a last year ƙasar Malaysia sun yi banning na Binance, inda a nan ne asalin ƙasar da CoinGecko yake. Malaysia dai wasu yankuna daga ciki sun karɓi crypto, inda kuma a wasu yankuna har rusa kayan mining ɗin Bitcoin ake yi sabida ba a yarda da shi ba. A ɓangaren CoinGecko dai ba sa da matsala a ƙasar, amma maybe wannan zai iya canjawa nan gaba. Malaysia dai suna tsaka da samar da nasu CBDC kamar dai irin e-naira ta Nigeria, wanda hakan zai ƙara janyo Malaysia su yaƙi crypto don ganin sun cimma nasarar nasu CBDC. Yanzu kuma mun zo fagen alƙalanci. Ina ganin mun samu duk wani information da muke nema don tantance winner. Round 1. Idan muka fara da ɓangaren asali kenan, wato founders. CoinMarketCap sun sha ƙasa a nan, saboda duniyar crypto ba ta da wani cikakken masaniya akan Brandon Chase. To CoinGecko wins round 1 kenan. Amma kuma CoinMarketCap wins round 2, saboda CoinMarketCap ba sa da barazanar iya shiga matsalar kuɗi, duba da ko a mallakar CoinMarketCap kaɗai Binance sun kashe sama da $400 million. Wannan na nuna suna da over 10 million, ba kamar CoinGecko ba. Round 3, CoinMarketCap sun zo a farko saboda suna da much higher click da kuma app download, amma sai dai kuma CoinGecko sun sha gabansu ta fannin samun yabo da kuma yarda daga mutane. Wannan ya ba wa CoinGecko damar winning round 3. Round 4, Wannan ya ja hankali saboda CoinMarketCap sun zo na ɗaya a nan gurin features, wato yanayin tsare-tsare, kuma hakan ya ƙaro samo asali ne da Alexandra da ke a CoinMarketCap gurin da ke taimakawa da bayanai labarai akan coin. Sai kuma round 5, CoinMarketCap sun yi iya nasu ƙoƙari a gurin sauƙin aiki da website ɗinsu, sai dai CoinGecko sun sha gabansu, inda wannan ya samo asali ne sakamakon mutane da yawa sun bayyana CoinGecko ya fi sauƙin fahimta, because a CoinGecko kana shiga price history zaka tarar, wato abin da ya kai ka zaka fara gani kenan. Round 6, na san duk mun san kowa ya yi winning round 7, to amma dai bari mu fara da round 6. A nan CoinMarketCap sun yi winning saboda is much more robust than CoinGecko, duba da irin ƙarfin da website ɗin yake da shi. To mu je a round 7 ɗin da nake tunanin kowa ya sani. A round 7 dai batu ne akan security. Abu ne da ya zama wajibi a crypto wanda CoinMarketCap na buƙatar su ƙara improving a nan. Kuma mun jinjina wa CoinGecko gurin high oriented security system da suke da shi. Sanin duniya ne United States ba a top suke ba gurin protecting user data, duba da yadda SEC ke ta saka investors a gaba.
Round 8. Round 8 kuma CoinGecko wins it, saboda CoinGecko na gurin da ba a tunanin su iya fuskantar barazanar tsaro nan kusa. Da wayannan makunan na 8 and 6 scores, it makes CoinGecko the best crypto tracker portfolio space. Wayannan su ne bayanan da muka iya haɗawa zuwa yanzu dai, kuma ta fannin aiki ina aiki da dukansu gaba ɗaya. Idan kuma kun ji daɗin kasancewa da wannan bidiyon, ku danna mana alamar like, saboda hakan ne zai ƙara ba mu ƙwarin gwiwa mu san cewa ana jin daɗin abin da muke kawowa. Na bar ku lafiya, naku AB Tech and Crypto.